Wato malam, gaskiyar magana Abba mutum ne. Saboda wannan gwamnan gaskiya mun yi sa'arsa. Saboda idan ka duba za ka ga cewa kawai Abba ɗan halak ne, ya san mai halacci. Ka ga yanzu a ƙasa da sati 2 ya fara mulki, amma duka wasu alamomi na halacci da kuma amana da kuma saka alkhairi da alkhairi na wanda suka yi mar a iya sati 2n nan, ko yanzu ya bar kujerar nan ta wani dalili ko mutuwa ko wani abu, to ba shaidar da za mu mai irin wacce ta alkhairi kamar wacce muke wa 'Yar'adua. Saboda duk wasu alamomi na alkhairi ko nuna cewa ya san halacci su muke gani. Yanzu misali da zan ba guda biyu zuwa uku. In ka duba irin halaccin da Kwankwaso ya yi mar, domin kaga Kwankwaso ai ya game wa Abba halacci. Dan ko ɗan da ka haifa ka mayar gwamna, ai iya abin da za ka yi mai kenan. Ɗan da ka haifa ma ba lallai ne ka mai da shi gwamna ba har ka bar duniya. Amma kaga Kwankwaso ne cikin ikon Allah ya zama sila ya mai da bawan Allah nan ya zama gwamna. To kaga saboda ya san halacci, idan ka duba duka manufofinsa, tunda shi ma ba za ka rasa yadda nashi manufofin ba shi Abban. Amma kaga dukkan manufofinsa bai fifita buƙatarsa akan ta Kwankwaso ba. Saboda dalili biyu. Na farko, ya yarda cewa wannan mutumin ba zai taɓa ɗora shi akan wani layi da zai da na sani ba, Kwankwaso kenan. Na biyu kuma, ya yarda cewa akwai amana da alƙawari da yadda da Kwankwaso ya yi da shi akan cewa zai tsaya ya duba buƙatunsa a jihar Kano ya biya masu. In ka ɗauki duk wannan rushe-rushen da ake yi da duk abubuwan da ake nan a jihar Kano a iya wannan sati ɗayan na farko da Abba ya yi, ba abin da za ka fahimta sama da abubuwa na Kwankwaso. Duka wa'annan za ka ga muradu ne na Kwankwaso Abban yake cika su kafin ya zo kan nashi. To abin da nake so in nuna maka, duk mutumin da ka ga bai wa ubangidansa halacci ba, to balle kuma ku na ƙasa da shi. To kaga duk wanda kaga ya tsaya ya yi halacci ga ubangidansa na sama da shi, to ku da kuke ƙasa kuna da kyakkyawan fata da sa ran cewa duka amanar da kuka bashi da alƙawarin da ya ɗaukar muku zai cika muku, saboda tun daga gurin ubangidansa ya nuna cewa shi ɗan halak ne. Kuma ai misali wannan, ai mun ga wannan misalin a Kano, an yi mun gani, wanda i butulci ga ubangidan shi, ai kaga da ƙarshe ya shekara 8 ya gama, amma ya ka gani sakamakonsa tsakaninsa da mutanen Kano? Su ma butulcin ya musu. Me butulci? Rusa su yayi, ya sai da garin, ya azurta kansa, ƴaƴansa, matarsa, shugabannin jam'iyya, ya zalunci kowa, ya zalunci jihar Kano. Yanzu ga nan yanda ka san ɗan bori, ya ma fita daga hankalinsa, ya zama kamar mahaukaci. Magana ma in ya tashi faɗi ma sai ka ji ya faɗi abin da ƴan sholi ne suke faɗi. Kana jin abin da ya faɗi jiya? Gaba ɗaya ya zama kamar wani ma ba ma lafiyayye ba. Me ya kawo haka? Abin da ya kawo haka, saboda ya ci amanar al'ummarsa. To kuma bai fara cin amanar al'ummar ba sai da ya ci amanar ogansa. To kuma ƙa'idar kenan. Musamman kuma duk wanda yake da hankali, in ka ɗauki Kwankwaso ɗin nan, in za ka biya wa buƙatunsa, mai buƙatun nashi? Ba buƙatu ne na shi ka taimake shi a karan kansa, abincin gidansa ko karatun yaransa ko lafiyarsu ba. A'a, buƙatun nashi suna kama da buƙatun ka ɗin in dai al'umma kake wa. Domin so yake ka gina al'umma, kai wa al'umma wani abu na alheri. Nan an cuci al'umma, yanzu shi ba shi da damar ya dawo ya gwamna tun da ya kai 8. To za a in ya kafa ka zo ka gyara wannan abun? Kaga duk al'umma ake wa abun. Saboda haka in ma har ka gama mulkin, buƙatun Kwankwaso za ka biya a jihar Kano ba naka ba, to al'umma za su yaba ma, dan buƙatun Kwankwason na al'umma ne. To kaga wannan kenan. Yanzu in ka ɗauki wannan hoton da na yi misali da shi, in ka ɗauki wannan abin da na turo maka, yanzu in ka duba wannan, wannan dogarin Abba ne, dogarin Abba ne. Kaga a cikin abin da bai wuce sati 2 na mulki ba, iya haka ko yanzu ya daina kula da lafiyar Abba, ya koma police station wani division ya ci gaba da aikinsa, an saka ma alherin duk wahalhalun da yi, duk wahalhalun da ya na yaƙin neman zaɓe da kaza da kaza, an saka mar alherin wannan abin. To kaga wannan shine halacci, shine halacci. Ka duba lokacin da ya dawo daga Nijar, Nijar ne ko Faransa, Abban A daren da i dawo aka ce ɗaya daga cikin dogaransa ya yi accident, ko wajen iyalinsa bai je ba, sai da ya je asibiti da jama'arsa ya duba lafiyar wannan, ya jajinta mar, ko ɗansa ne ya kwanta a asibiti, iya abin da zai kenan. Me kake nema? Kuma duk wannan rusau ɗin da ake a jihar Kano abu ne da ba wai ha'intar mutane yayi musu shigo shigo ba zurfi ba. Kafin a yi zaɓe ya ce in ya ci zai yi. Kenan duk wanda ya zaɓe ya amince yayi wannan abin. Don haka ni abin da na yarda da shi ma, duk wanda ka je yana sukan wannan rusau ɗin da ake yi, wallahi ɗan jam'iyyar adawa ne, ƙarya yake, munafiki ne, dama bai yi Abba ba. Ƙarya yake, mu ba mu muka zaɓi Abban ba, mu fito mu ce bai mana ba mana. To mu mun fito mun ce yayi. Akwai guraren ma da mu inda da mu za a yi shawara sai ya ja kuma rushe su. To saboda haka mu muna kyakkyawan fata ga wannan gwamnati, kuma muna sa ran cewa Abba zai biya buƙatun al'umma, zai musu abin da suke so, domin ya ba da alama tun yanzu a karon farko. Wannan shine kyakkyawan fatan da muke yi. Kuma za mu ci gaba, mu a matsayin mu na 'yan social media, za mu ci gaba da yin bidiyo muna kare dukkan wani mutum da zai zo ya soke shi, ya jefe shi ta nan, ya jefe shi ta nan. To dama su 'yan media aikin su shine su za su tare wannan jifan. Mu za mu tare wannan jifan. Kuma mun dai mutum iyakan layin tafiyar Kwankwaso a siyasa, to za mu tsaya iya abin da za mu iya mu ba shi gudunmawa. Wannan ne gaskiyar magana.